Labaranmu na yau za mu mai da hankali akan halin da al'ummar ƙasashen Afirka suke ciki, musamman mutanenmu na jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka samu labarin cewa lallai al'ummar ƙasarmu ta Nijar suna cikin wani mawuyacin hali a yanzu haka a ƙasar Libya, inda suke kira ga wannan gwamnatin ta taimaka ta tura motoci ko jiragai wanda za ta kwaso al'ummar ƙasar Nijar, wanda akwai ɗumbin matasa wanda suke zaune a cikin ƙasar Libya, kuma dukkaninsu matasa ne na ƙasar Nijar wanda suna fatan dawowa gida domin kamawa, domin neman abin da za su yi. Sun gaji da zaman da suke a cikin ƙasar Libya, suna ganin irin wulaƙanci daban-daban. Abin da ya sa muka zaɓi yin wannan bidiyon a wannan rana, saboda muna da mutane masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV. Mafi yawancin masu sauraron labaranmu suna zaune ne a ƙasar Libya. Muna da hanyar da za mu kira ga wannan gwamnatin. Dan Allah da Annabi, kuma da kuke kallon wannan bidiyon, ku yi ƙoƙari ku yi liking wannan bidiyon kuma ku yi sharing ɗin shi domin ya tafi nesa. Mun yi wannan bidiyon ne domin kawo gudunmuwarmu ga al'ummar ƙasar Nijar da suke rayuwa a ƙasar Libya, duba da cewa mun samu labarin cewa a wannan Juma'a da ta gabata masu matasa 'yan ƙasar Libya, 'yan asalin ƙasar Libya, sun tada wata zanga-zanga na nuna ƙin baƙin haure ko 'yan cirani da suke rayuwa a cikin ƙasar Libya. Don haka aka samu tashin hankali da dama, inda ƙasar Libya ta rikice a yanzu haka tana cikin wani mawuyacin hali, inda al'ummar ƙasashen Afirka suke cikin wani mawuyacin hali, inda matasan suka fito suna zanga-zanga. Kamar yadda muka samu cikakken labari, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, mun samu labarin cewa matasan ƙasar Libya bayan an kammala sallar Juma'a sun fito cikin gari, inda suna kore-kore, suna bige-bige, suna kakkarya kayayyakin mutane wanda suke gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar Libya a babban garin Misrata. Game da muka samu cikakken rahoton cewa tuni ma wasu ƙasashe sun fara tura jiragai domin kwashe mutanensu 'yan asalin ƙasarsu wanda suke cikin ƙasar Libya. Duba da cewa fa a yanzu ƙasar Libya matasa da dama ne suke neman baro ƙasar domin dawowa ƙasashensu na asali, domin a yanzu ƙasar Libya ba kamar yadda take ba ne a shekarun baya. A yanzu abubuwa suna ci gaba da taɓarɓarewa, mutanen ƙasar Libya ma suna neman aikin da za su gudanarwa. Don haka ne suke ganin cewa bakin hauren da suke cikin ƙasar Libya suna hana su samun ayyukan da suke yi a cikin ƙasar. Da muka samu rahoton cewa abin da ya fara tada tarzomar, wasu 'yan asalin ƙasar Libya ne suka samu wani baƙar fata, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, suka same shi suna ta kishin shi yayin da yake shiga wata mota, ko kuma ba su san menene ma haɗa su. Wannan bawan Allah dai suna kishin shi ne sai da ya tsere da gudu, suna kishin shi kamar sun samu wani baƙin jaki, suka yi kishin shi har sai da ƙafa shi ta fidda shi. Bayan wannan al'amarin ne fa matasan na ƙasar Libya ransu ya ɓace, suka shiga duk inda matasa suke a cikin ƙasar Libya, suke faffasa kayansu. Kamar da kuka sani, wasu matasan da suke cikin ƙasar Libya suna gudanar da sana'o'in hannunsu ne, kuma suna gudanar da ayyukan yinsu domin samun abin da za su rufa ma kansu asiri. Amma duk da haka matasan na ƙasar Libya suka ruɗe, suka ce sai sun kora duk wasu wanda suke cikin wannan gari, inda abin ya tayar da hankali sosai, inda har ya kai da wasu matasa ma na cikin ƙasar Nijar wanda suke zaune a ƙasar Libya ba su samu fitowa kasuwancinsu ba, duba da cewa abin ya yi tsanani yadda matasan na ƙasar Libya suka fito suna ta ƙone-ƙone, suna tarwatsa kayayyakin sana'o'in waɗannan mutane. Muka samu cikakken rahoto daga ɗaya daga cikin matasan wanda suke rayuwa a ƙasar Libya, inda suke cewa sun fito sun yi kira ga wannan gwamnatin. Babban abin da ke damun su, babu wasu daga cikin mahukuntan wannan gwamnati wanda suke ƙoƙarin tsoma bakin su dangane da wannan al'amarin, inda suke kira da cewa su babban gurin su a nan shine a samu motoci ko jiragai wanda za su je su kwaso matasan da suke rayuwa a ƙasar Libya masu son dawowa gida, duba da cewa fa a yanzu lamuran sai ƙara taɓarɓarewa suke yi, domin ba su san irin halin da za su shiga ba a nan gaba. Bangare guda kuma wasu matasan da suke rayuwa a ƙasar Libya suka ce babban abin da yake damun su ma yadda wasu shugabannin suke ganin laifin su da cewa me yasa suke baro ƙasashen su suna zauwa wannan ƙasa ana wulaƙanta su, inda suke tabbatar da cewa babban abin da yasa suke baro ƙasashen su shine rashin aikin yi kuma da rashin wadatattun kayayyakin sana'a wanda za su samu su gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar ta Nijar. Wasu ma da dama sun iya ayyukansu a ƙasashen Libya, suna tunanin cewa idan suka zo ƙasar Nijar ba za su samu kayayyakin da za su ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyuka ba, amma kuma suna kira ga wannan gwamnatin cewa sun san gwamnati ce wadda ta zo domin talakawa. Suna kira da cewa a je a ɗauko waɗannan mutane, idan ma ƙa'idodi za a samu su, a taimaka a ba su kayan aiki, a ci gaba da kula da cewa duk wanda ya sai da wannan kayan aikin za a dawo a hukunta shi, ko kuma a kama ma wani nashi idan dai har mai Yin aikin ne aka bashi kayan aiki, ba zai yarda ya sayar da waɗannan kayayyakin aikin ba. Suna ta kira dai ga wannan gwamnatin da ta taimaka ta duba wannan hali da al'ummar ƙasar Nijar suke ciki a ƙasar Libya, inda akwai ɗumbin 'yan Nijar wanda babu wanda zai iya ce maka ga iya adadin matasan da addakwai a cikin ƙasar Libya. Kuma babban abin baƙin ciki ma, kashi 100 daga cikin mutanen ƙasar Nijar da suke ƙasar Libya dukkaninsu matasa ne daga 'yan ƙasa da shekara 30 zuwa 40, ko kuma mu ce muku daga 'yan ƙasa daga shekara 25 zuwa 35. Duk mafi yawancin matasanmu ne 'yan ƙasar Nijar suke wannan ƙasar, don da wuya ka samu tsoho ɗan shekara 50 zuwa 60, 70 wanda yake rayuwa a ƙasar Libya. Ba a cewa babu, akwai su da dama, amma mafi yawancinsu gaskiya matasa ne na ƙasar Nijar suke wannan rayuwa. Bangare guda kuma wasu matasan suna ganin laifin hukumomin ƙasar Nijar wanda suke a ambasadar ta ƙasar Nijar da take ƙasar Libya, inda suka ce wa'innan hukumomin mafi yawancin zaman su ya fi aikin su yawa, tunda ba sa neman hidda 'yan ƙasar Nijar matsala a duk lokacin da suka faɗa a cikin wata matsala. Inda wasu ma suke cewa idan kana son ganin aikin ambasadar wanda suke wa'innan ƙasashen na Larabawa, shine zamanto wani ɗan ƙasar Nijar wanda yake zaune a ƙasar Libya ko ƙasar Alger ya yi wasu maganganu dangane da wasu mahukunta wanda suke a wannan ƙasa, nan ne fa zaka cewa lallai akwai ambasadar wadda take gudanar da aiki a cikin ƙasashen Larabawa. Hukuncin da za su ɗauka shine su nemi mutumin ko su kama shi ko su sa a liƙe shi, amma a duk lokacin da aka ce wasu 'yan ƙasar Nijar sun shiga wata matsala a wannan ƙasa, ba za ka ji su ba, za ka ji su shiru kamar ba sa nan ma a cikin ƙasar. Za su koma cikin ofisoshinsu ne su ci gaba da shan shayinsu, suna shan sanyinsu, kamar yadda matasan suke tabbatar da cewa su kan ba sa ganin amfanin ambasadar ta cikin ƙasar. Mafi yawancin maganar su ma da sun yi sai a ce ai ba sa da takardu, ba su shigo ƙasar Libya ba ta bisa ƙa'ida. Wasu matasan kuma sun tabbatar mana da cewa sun nemi yin takardun da ake cewa ba sa da takardu, ba su shigo ƙasar ba ta cikin ƙa'ida, sai su je ambasadar in don neman yin takardu ko fasfor ko wani abu, za a amshi kuɗinka kuma a amshi takardunka, amma kafin fasfor in ya fito sai ka gaji da jira. Kamar yadda wasu suka tabbatar mana da cewa akwai wanda ya ba da kuɗin shi, ya ba da duk wani abu da ake buƙata, amma har yanzu wajen wata 7 yana ci gaba da jiran fasfor in. Kuma akwai da dama ma wanda suka ce wasu wata 3, wasu wata 4, har yanzu fasfor ɗin bai samu ba, inda suke tabbatar da cewa babban abin baƙin cikin su, suna zaune da wasu 'yan ƙasashe daban, idan suka tafi suka ce za su yi fasfor, su 'yan Nijar in za su je su kai takardun su, fasfor ɗinsu sai kai wata 7, 8 bai fito ba. Amma sauran wasu 'yan ƙasashe suna zuwa, idan suka kai duk abin da ake buƙata, fasfor ɗinsu ya daɗe kwana 10, cikin sati kwana 10 za su samu fasfor ɗinsu. Sun rasa menene yake damun hukumomin ƙasar Libya, ko kuma mu ce 'yan ambasadar ta ƙasar Libya wanda suke ma jamhuriyar Nijar aiki. Daga ƙasar Nijar ne idan an turo fasfor ɗin baya fita da wuri, ko kuma daga can wurin su ne idan sun samu fasfor ɗin ba sa ba waɗanda suke neman yin fasfor ɗin da wuri. Mutane da dama dai sun tabbatar mana da cewa sun ba da kuɗin su kuma sun amshi takardun su, amma har yanzu suna zaman jiran fasfor, domin wani wulakancin idan kana da fasfor ba za a yi maka shi ba, domin an san ka shigo ƙasar ne da ƙa'ida, kana da takardunka. Wannan kame-kamen da ake ko kuma cin mutuncin da ake yi ba za a iya maka shi ba, tunda kana da takardar zama ƙasa, tunda da ƙasarka da ƙasar da kake sun amince ne suka riƙa ba juna fasfor. Don haka ne ake son dukkanin matashin da zai fita ta yi a wasu ƙasashe, musamman ƙasashenmu na Larabawa, ya yi fasfor idan mun shiga ya tsira da rayuwar shi, ya gudanar da ayyukan shi salin alin. Kamar yadda muka gaya muku a farkon wannan bidiyon, abin da ya ja hankalin mu yi bidiyo dangane da wannan hali da matasan mu suke ciki a ƙasar Libya. Muna da masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV. Muka ce za mu yi kira domin wannan matasan su samu agaji daga wannan gwamnatin mai albarka ta shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Mu kan mun yi namu bayanin, yanzu ƙoƙari yana daga gare ku ko matasa na ƙasar Libya. Ku ne za ku yi sharing ɗin wannan bidiyon har ya tai ga mahukunta na ƙasar Nijar su san halin da ake ciki a ƙasar Libya, su san matasa da dama suna buƙatar taimako domin a ceto rayukansu, domin kuma za mu kira gare ku matasan wanda kuke a ƙasar Libya. Mun san matasa da dama suna da halin da za su iya biyan mota ko kuma su biya jirgi su dawo gida, amma kowa sai ya ajiye kuɗin shi yana jiran jirgi na kyauta, ko kuma kamar yadda ku 'yan Libyan kuke cewa jirgin banza. Kana da kuɗin ka wai ka ce ba za ka biya ba ka taho, sai ka jiri jirgin banza. Dalilin haka kuma har a je wani abu ya ritsa da kai, ka je ka rasa kuɗin naka ma gaba ɗaya. Idan ma aka tsaya a kuɗi, ai an tsaya mai sauƙi, za ka iya rasa rayuwarka idan wani mummunan abu ya samu.
Za ka ga wasu matasa suna shirin tafiya gida, suna da kuɗinsu su biya jirgi ko su biya mota, amma ba za su biya ba, suna jira kamar yadda suka saba cewa jirgin banza ya je ya ɗauko su. Wannan ba shawara ba ce. Idan kana da kuɗinka, ka yi ƙoƙari ka shigo mota ko ka je ka biya jirgi ka zo gidanku cikin iyalinku lafiya. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin ya tai